Sannan na can gurin dama mu ga Abba, matan Yanoko, yau ga mu ga Abba ɗan gidan Ganduje, wanda zai kori zomo, wanda ya fara ba mu jari, tausayin mata, wanda ya gaji mahaifiyarsa, ba shi da aiki sai maganan mata. Abba, kun yi alƙawarin ƙuri'a ku ta waye? Ƙuri'a ku ta waye? Ƙuri'a ku ta waye? Ku ta waye? Allah ya ba Abba na.
Wayannan mata suna da rijista? Na ga suke su ma za su zaɓe ni. To, alhamdulillah, mata iyayen mu, ayi shiru. So ina tambaya, tabbas empowerment ina ya taba nan? Akwai wanda suka samu? Duk wanda suka samu a nan su daga hannunsu. Wanda suka samu na gani. To ina da wata tambaya. Duk wanda ba su samu ba amma suke so su daga hannunsu. Haka ƙananan nan? Kuma kuna so? Amma ku rabi za a ba ku ba. Insha Allah, kar ku damu, wannan so mun taɓu ne. Akwai abubuwa da yawa na tallafin mata da zan yi nan gaba. Abin da nake so, in ranar zaɓe ya zo, me za ku yi? Wa za ku zaɓa? Daga sama har, daga sama har. Mata, kun ƙwace ni fa, ni naku ne kafin na matasa.
Ko fari mun gado sai Abba.
Kori zomo mu kawo Abba.
Abba ɗan Ganduje.
Abba ɗan Abba ɗan Ganduje.
Gashi gwarzo, mu je dai Abba.
Abba ɗan Ganduje.
Kai muke so tsayarwa memba.
Abba ɗan Ganduje.
Ya fi dai o ɗan baba.
Abba ɗan Ganduje.
Yanzu mun sauke jirgin yawo.
Abba ɗan Ganduje.
Tuka motar mu kau da makaho.
Abba ɗan Ganduje.
Masu kwando da kayan baho.
Abba ɗan Ganduje.
Yanzu zancen su ya zama ihu.
Abba ɗan Ganduje.
Jamilu ɗan Darmanawa ne.
Abba ɗan Ganduje.
Ko ta muryar da na yi kwaga ne.
Abba ɗan Ganduje.
Ni sahun Abba nai daidai ne.
Abba ɗan Ganduje.
Mai ba da mota gida kyauta ne.